Ko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba ma mai bauta, bare mala'ika Jibrilu, bare wani, bare wani, bare wani, bare wani.
Ko annabi, wallahi wannan magana, wallahi wannan magana ba ta da maraba da kafirci. Ko annabi baka neman sa, annabi ne zaka ce masa ko.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam abin girmamawan mu ne a zantukan mu, abin girmamawan mu ne a kudurin mu, abin girmamawan mu ne a aikin mu, abin girmamawa ne a koyarwan mu. Saboda haka duk wanda yake jin wannan kalma an ɗauko ta an alakanta ta da wani wanda ya yi irin wannan da rashin ladabi ga shugaba sallallahu alaihi wa alihi wasallama, to duk wanda yake kallon wannan, mu mun janye wannan kalmar, mun mayar da ba ma bautawa kowa sai Allah, ko ba zan bauta kowa ba sai Allah subhanahu wa ta'ala. Amma fa mu muna neman taimakon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wallahi a halin rayuwar mu da halin zaman mu a kabari da halin ainihin ranar tashin alkiyama da kowane irin yanayi, muna neman taimakon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ma'anan muna kama kafa da shi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala a cikin dukkan harkoki. Wannan kuma ita ce matafiyar mu. Amma kalmar da ta shiga cikin zukatan wasu suke jin cewa irin wacce aka yi ce ta rashin girmamawa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to in ka fahimci wannan, mun janye wannan kalmar. Yawa, na janye wannan kalmar, ni Muhammad Nur Muhammad Arzai Alkanawi Al-Aujari. Yawa, na janye ita kalmar da ta kawo cece kuce, saboda duk abin da zai zama girmamawa ne ga shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to a wannan layin muke. Saboda haka na janye ta, na tabbatar da ba ma bautawa kowa sai Allah subhanahu wa ta'ala. Wa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, wa salatu wassalamu ala sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa na kusa da na nesa, wani saƙo ne takaitacce zuwa ‘yan uwa musulmi muminai muhsinai, wato dangane da huɗuba da muka yi satin da ya wuce, ma'ana juma'ar da ta wuce, wanda wasu suka ji wata kalma a cikin abin da muka gabatar na cewa bayan godiya ga Allah maɗaukacin sarki, ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya da cancanta sai Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya samar da kowa da kowa da komai da komai. Kuma ina shaidawa tabbas Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallama bawan Allah ne kuma manzo ne na Allah. Na fito da ma'anar abin da muke nufi cewa ba ma bautawa ainihin wato kowa, annabawa, manzanni, mala'iku, bare malamai, bare waliyai, bare kowanne mutum da muke kallon girmansa. To wannan kalmar da aka ji ta ko, to ta ɗauki hankalin wasu, sun haɗa ta da wata magana daban cewa an ce ko ga shugaba sallallahu alaihi wasallama. To ina so in tabbatar wa al'ummar duniya da take kallon masu fahimtar harshen Hausa, to in dai wannan kalmar ita ce ta dame ku cewa an faɗe ta, ku kun fahimce ta a wajen rashin ladabi ga shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, to mun janye wannan kalma ta ko. Na tabbatar da kalmar ba ma bautawa mala'iku ko mala'ika, ba ma bautawa annabawa, ba ma bautawa manzanni, ba ma bautawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ko ba za mu bauta musu ba gaba ɗaya. Allah kadai shine abin bautar mu. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu a wajen dukkan harkokinmu na rayuwa da ainihin abubuwan da muke yi na koyo da koyarwa. Allah maɗaukakin sarki ya karɓa mana wannan.
Shine takaitaccen sako ne, ba wani dogo ba.